Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku riƙe talakawanku. Alhaji Aliyu, shi fa shugaba, shi fa shugaba, Annabi ya ce mai kiwo ne. Ka kalli lafazin mai kiwo ne. Shi fa mai kiwo, in ka gan shi a bayan gari, ba yawo ya je ba, tumakinsa yake bi don su samu abinci. Mai kiwo ne wadda zai ci tumakin ba su samu abinci ba. Shi fa mai kiwo yana kiwo ne ya yi tsaro kar kyarkeci ko kura ta farma awakinsa. Yau sai aka wayi gari mai kiwon shi ne kuran da yake cin awakin. Haka ne ko ba haka ba? Shi mai kiwo, duk inda ka gan shi yana gadin abin da yake kiwo ne. Zai je watakila ya wuni da yunwa a wajen kiwo, watakila ruwa ya dake shi akan dabbobinsa, ya je ya gamu da abin da ransa baya so saboda kula da dabbobinsa. Yana gudun kar ya sake su su tafi a sace ko a kama, ko kura ko damisa ta kama mishi abin kiwonsa. Yau sai aka wayi gari mai kiwon shine kuran. Jama'a, mun fahimta? Ku yi daidai, ku yi daidai don al'umma ta zauna lafiya. Wadda kuma a irin ƙasar nan a yanzu ya ɗauka satan kuɗi shine salo, ya waye? Wallahi in kai wasa kuɗin ba za su ciwu ba. Wadda yanzu ya ɗauka ba tsayawa da a yi a gyara al'ummar da ƙasar ba, kuɗin al'ummar yake so, wallahi bai waye ba. Ko kuma talakawa, ku ji tsoron Allah, ku daina munanan addu'a ma shugabanni, ku daina munanan addu'a ma shugabanni. Ba burgewa ba wayewa, ba burgewa ba wayewa a munanan addu'a ma shugabanni. Idan shugabanni suka lalace, ai kowa zai ji a jikinsa. Jama'a, mun fahimta? Yaya wadda kuɗin iliminka da 'ya'yanka, kiwon lafiyan 'ya'yanka da naka, rayuwarka da komi an danka a hannunsa, kuma ka tsine mishi albarka? Wadda dukiyarka da hakkokinka suna hannunsa, kamar fa wani ne ya ɗauki kyautar naira miliyan 1 ya ba ma wani, ya ce ya kawo maka. Shi wadda aka ba miliyan 1 kan sai ka ce Allah ya sa ya ɓata. Ka yi wa kanka ko baka yi ba? Ka yi. To waɗansu gani suke yi, a'a, kasawa ne, rauni ne a yi addu'a na alkhairi ma shugabanni. Ƙauyanci ne munanan addu'a ma shugabanni. Jama'a, mun fahimta? Mu yi ƙoƙari mu fidda son zuciya a cikin al'ummar, don Allah mu gyara. Kowa ya san abin da yake a ofis ɗinsa, kowa ya san abin da yake a wajen sana'arsa, kowa ya san abin da yake yi a wajen kasuwarsa. Kowace mace ta san me take yi a gidanta, kowane mai gida ya san me yake yi a gidansa, kowane mutum ya san abin da yake yi a rayuwarsa. Mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara. Mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara. In mun gyara, yanayi zai canza. In mun gyara, yanayi zai canza. Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu ikon canza halayen mummuna zuwa nagartattu. Allah ya ba mu ikon tabbatuwa da dawwama akan halayenmu masu kyau. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da muke ciki a cikin ƙasar nan. Allah ya tausaya mana, Allah ya ɗauke mana, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi.